Na duba mutanen da suka yi nasara da yawa, waɗansu ba su sami goyon bayan wasu mutane ba, ƙalilan suka samu, ba kuma gwamnati ba ce, amma sun cimma nasara. Saboda haka ina layin da ko babu kowa, ina tare da Allah, zan iya cimma nasara insha Allah.
Ƙirƙira hanya ce da ke ba ɗan adam damar cin moriyar tunaninsa da kuma lokacinsa. Sai dai a Najeriya, musamman a tsakanin matasa, har yanzu ana fama da ƙarancin ƙirƙirar ƙananun dabaru waɗanda za su iya zama tushen dogaro da kai. A wannan mako, shirinmu na Duniyar Fikira zai tattauna da Muhammad Ishaq Muhammad, wanda aka fi sani da Asoke Lefe, wanda yake da buri domin kawo ci gaba akan ƙananun sana'o'i, musamman ga matasa. Malam Ishaq, me ya ja ra'ayinka akan wannan ƙuduri naka?
Masha Allah, taimakon al'ummata, ceto 'yan arewa, 'yan Najeriya, don kaucewa layin mabarata, ci ma zaune da kuma zaman kashe wando.
A ganinka, me ya fi hana matasan Najeriya ƙirƙirar ƙananun hanyoyin samun shigowar kuɗi?
Da yawa idan sun yi, ba su san ina za su kai ba, kuma ba sa samun tallafin da ya kamata, ko da an ba da tallafin bai fiye isuwa gare su ba.
Wane irin sauyi kake fatan samu ga matasan Najeriya akan wannan ƙudurin naka?
Babban sauyin da nake so, ina so a sauya daga inda ake a yau a matsayi zuwa gaba a matakin nasara, kamar yadda ƙasashen India, China da sauran ƙasashe waɗanda suka ci gaba suke kai.
Zuwa yanzu, wane irin ƙalubale ka fi fuskanta akan wannan ƙudurin naka?
Akwai ƙalubale na rashin jagorori waɗanda za su tsaya maka ka cimma nasara. Akwai ƙalubale na kuɗi, akwai ƙalubale na rashin ɗaga darajar ɗan adam a lokacin da Allah ya bashi wata baiwa.
Idan gwamnati da al'umma ba su goyi bayan ka ba, shin kai kaɗai za ka ci gaba da wannan mafarki ko kuma akwai wani shiri da kake yi wanda zai tilasta dole a ji muryarka?
Na duba mutanen da suka yi nasara da yawa, waɗansu ba su sami goyon bayan wasu mutane ba, ƙalilan suka samu, ba kuma gwamnati ba ce, amma sun cimma nasara. Saboda haka ina layin da ko babu kowa, ina tare da Allah, zan iya cimma nasara insha Allah.
Me yasa ake kiran ka da Asoke Lefe?
Ni mawaƙi ne, na yi waƙa mai suna A Soke Lefe yau wajen shekara 19 da wasu watanni. Baya da haka kuma na duba aure na ƙasashen duniya kusan guda 17. A cikin Saudiya tana daga gaba-gaba, amma akwai budurwa 'yar shekara 70 ba ta yi aure ba saboda lefe da kayan aure. Wannan shi yasa na yi waƙar kuma ake kira na A Soke Lefe.